Kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 41.
Abdulrahman Gambo Ahmad.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan safiya. Ga kanun labaran duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da fararen hula 900 ne suka mutu a yaƙin Ukraine. Gwamnatin jihar Zamfara da ke Najeriya ta ce yanzu haka akwai mutane fiye da 700,000 da suka zama 'yan gudun hijira saboda hararen 'yan bindiga a jihar kaɗai. Ƙasar Spain ta bayyana goyon bayanta ga Algeria game da samun 'yancin yankin yammacin Sahara. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji yadda Barcelona ta yi biji-biji da Real Madrid. To, ga labaran dalla-dalla. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da kashi 1 bisa 3 na al'ummar Ukraine sun tsere daga matsugunansu saboda hararar Rasha. A daidai lokacin da wani rahoton na majalisar daban ke shelanta yadda zuwa yanzu yaƙin ya halaka fararen hula akalla 902. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa zuwa yanzu jimillar mutum miliyan 10 ne suka tsere daga matsugunansu saboda lugudan wutar da Rasha ke ci gaba da yi wa sassan Ukraine, ciki har da miliyan 3.400 da ke samun mafaka a ƙasashen makwabta. Sanarwar hukumar na zuwa a daidai lokacin da takwararta ta kare haƙƙin ɗan adam ke cewa zuwa yanzu fararen hula 902 suka rasa rayukansu, galibi a hare-haren bam da na roket da sojin Rasha ke ƙaddamarwa a sassan Ukraine. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijirar Filippo Grandi ya ce abin damuwa ne matuƙa yadda yaƙin da Rashan ta kaddamar a Ukraine daga ranar 24 ga watan Fabrairu zuwa yanzu ya tilasta wa jimillar mutum miliyan 10 tserewa daga matsugunansu, wanda ke matsayin kashi 1 bisa 3 na adadin al'ummar ƙasar. Hukumar ta ce kashi 90 cikin 100 na masu tserewa daga matsugunan nasu mata ne da ƙananan yara, la'akari da yadda mazan da shekarunsu ya kai 18 zuwa 60 ke zama don kare ƙasarsu.
Ukraine ta yi watsi da wa'adin da Rasha ta bata na sallama birnin Mariupol mai tashin jiragen ruwa ga sojojinta. Mataimakiyar Firaministan Ukraine ta bayyana cewa babu wata tattaunawa da za su yi da Rasha dangane da sallama makamansu, ballantana miƙa birnin wanda aka yi masa ƙawanya. A yammacin jiya ne Rasha ta baiwa Ukraine wa'adin sallama birnin kafin ƙarfe 5 na asubahin yau Litinin. A ɓangare guda, a ranar Juma'a mai zuwa 'yan kabilar Rohingya tare da yi musu kisan ƙare dangi. Dubban 'yan kabilar Rohingya ne suka tsere daga Myanmar tun daga shekara ta 2017 sakamakon murkushewar da sojojin ƙasar ke musu. Batun da a yanzu haka ke gaban babbar kotun duniya ta birnin Hague, wadda ke kallon lamarin a matsayin kisan ƙare dangi. To, ƙasar Saudiya da ke kan gaba wajen samar da gangan ɗanyen man fetur a duniya ta sanar da rage yawan adadin man da take haƙowa sakamakon harin da mayaƙan Huti na Yemen suka kaddamar kan kamfanin makamashin na Aramco da ke Saudiyar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarancin man saboda rikicin Rasha da Ukraine. Dr. Isa Ahi, masan tattalin arziki a Najeriya, ya ce lallai wannan al'amari zai shafi duniya baki ɗayanta.
Ƙasar Saudi ita ce ƙasa ta farko mai samar da gurbataccen fetur a duniya. Kusan duk kullum sai ta fi da ganga miliyan 8 a kasuwannin duniya. Idan ka ɗauki a ƙarfin gaba ɗaya hukumar man fetur ta duniya, wato OPEC, za ka samu a cikin ƙarfin yawan man fetur da suke fitarwa ganga miliyan 16 da ɗan ɗauriya, Saudiya ita take fidda rabi. Wannan abu ya taɓa masu ba da man fetur mai yawa a duniya. Idan aka ɗauki ƙididdigar yawan mai da ake fitarwa a duniya, Rasha ita ce ta biyu, domin da Saudiya kawai take fidda miliyan 8, Rasha tana fidda miliyan 6 zuwa miliyan 7 ma lokaci. Kaga abu ya taɓa Rasha, ya taɓa Saudiya, ya zamanto jigogin ba da mai ɗin na duniya gaba ɗaya an taɓa su. To babban abin da zai iya biyo baya yanzu idan Saudiya ta kasa da ganga miliyan 8 shine za ka ga farashin man fetur ɗin zai sake haurawa a kasuwar duniya. Dama duk abin da ya taɓa fito da mai ɗin nan a samar da shi a kasuwa, to zai ƙara farashin a duniya. Sauran ƙasashen ma ba za su iya wadatar da man yadda Saudiya take fitarwa da yadda Rasha suke fitarwa ba.
Ta bakin Dr. Isa Abdullahi kenan. To, China ta kafa dokar zaman gida na tilas ga miliyoyin al'ummarta a yankin arewa maso gabashin ƙasar, a daidai lokacin da ta sake ɗaura ɗamarar yaƙi da annobar COVID-19, musamman ma nau'in Omicron da ya sake kunnu kai a baya-bayan nan. Ko a jiya Lahadi kaɗai sai da aka samu sama da mutane 4,000 da suka harbu da ƙwayar cutar ta corona. Labaran duniya kuke saurara kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International.
Gwamnatin jihar Zamfara da ke Najeriya ta ce ta kafa sansanoni guda takwas domin kula da 'yan gudun hijira sama da 700,000 da suka ƙaurace wa mahallansu a jihar sakamakon hararen 'yan bindiga. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Dosara, ya bayyana haka a yayin wani taron manema labarai a birnin Kaduna.
Muna da 'yan gudun hijira 700,000 a jihar Zamfara a halin yanzu, waɗanda kuma gwamnati ta ɗauki matakai na ganin an tallafa musu. Na farko, akwai ma'aikatar da ita gwamnati ta kafa, wadda kahin zuwan wannan gwamnati babu wannan ma'aikata ta kula da wato harkar jinƙai da ba da agajin gaggawa da waɗanda ibtila'i ya farmawa. Wannan ma'aikata ta wato tana tanadar da ababe, musamman kai ɗauki ga inda aka kai hari, ta duba mutane, ta ba su taimakon da suke buƙata, irin su wurin kwanciya da barguna da tufafi da kayan abinci da kayan magunguna. Sannan kuma mai daraja gwamna ya umarci ita wannan ma'aikata da ta dinga duba waɗanda aka lalata ma matsugunai don ta taimaka musu da kuɗin da suke ainihin da za su gyara wurin da aka lalata.
Ta bakin kwamishinan yaɗa labaran jihar Zamfara kenan, Alhaji Ibrahim Dosara. To, tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Bukola Saraki da wasu gwamnonin jam'iyyar adawa ta PDP sun fara yin nazari kan yadda za su yi maja da zummar hana tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar samun tikitin tsayawa takara a zaɓen 2023. Saraki ya bayyana haka ne bayan shi da gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal sun ziyarci gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad, wanda cikin masu neman tikitin tsayawa takara a zaɓen mai zuwa. To, a jamhuriyar Nijar, tun bayan da shugaban ƙasar Bazoum Muhammad ya bayyana aniyar son shiga tattaunawa da 'yan ta'adda domin ganin an kawo ƙarshen zubar da jinin da ake samu a ƙasar, ra'ayoyi ke ci gaba da kare kaina a ƙasar, inda wasu ke ganin bai dace ba, a yayin da wasu ke ganin in dama ta ƙiya to sai a koma hagu, kamar dai da Musa Tchangari na ƙungiyar farar hula ta Alternative ke cewa.
Ai an bi ta wata hanyar ba samu kwanciyar hankali ba. Ai wannan ana yi a gwada a gani in watakila zai samu. Shi dai ni abin da na sani, a duka duniya inda ake tashin hankali ana samu a zanna a sasanta tsakanin bangarori wanda suke yaki da juna. Kuma komai dadewan wani rikici, ƙarshen ta zai a zama a teburin sulhu. In yaki tsakanin ƙasashe ne, in yaki ne cikin kasa tsakanin bangarori, duk da aka yi wani sai an zanna an tattauna, an yi a yare ma juna, a ɗauki wasu matakai. Duka rikici na duniya abin da ya gada kenan. Kenan ba za a ce ba a Nijar ka a yi haka ne.
Ta bakin Musa Tchangari kenan daga jamhuriyar Nijar. To, wasu mahara da ba a tantance su ba sun kashe sojojin Burkina Faso akalla 12 tare da raunata wasu takwas a yankin gabashin ƙasar mai fama da hare-haren 'yan ta'adda. A cikin watan Janairun da ya gabata ne sojojin suka ƙwace mulki daga hannun shugaban Roch Marc Kabore bayan sun zarge shi da gazawa wajen kakkaɓe mayaka masu ikirarin jihadi, waɗanda kuma suka kashe dubban jama'a a ƙasar ta Burkina Faso tare da tilastawa kimanin miliyan 2 ƙaurace muhallansu. To, a cikin kalma ɗaya tak, gwamnatin ƙasar Spain ta tabbatar wa ƙasar Algeria goyon bayanta ga shirin ba da kware-kwaryen 'yancin cin gashin kai a yankin yammacin Sahara da ƙasar Morocco ta gabatar. Al'amarin da ya haifar da bacin ran mahukuntan Algeria da ke goyon bayan ƙungiyar Polisario wajen samun 'yancin kan yankin na yammacin Sahara. Ga rahoton Muhammad Salisu Hamisu.
A game da abin da za a iya kira sauyin ra'ayin bazata daga mahukuntan Madrid, ƙasar Algeria jagaba da ke goyon bayan samun 'yancin kan yankin yammacin Sahara a ƙarƙashin turjiyar Polisario ta bayyana ɓacin ranta, inda a ranar Asabar ta janye jakadanta daga ƙasar Spain. A wajen Spain dai, Algeria aminiyar ƙawance ce mai matuƙar muhimmanci ta fannin dabaru a game da bututuwan da suka shafi yankin yammacin Sahara da take buƙatar son ganin sun ci gaba da ƙarfafa hulɗa a tsakaninsu. A karon farko za a iya cewa a ranar Juma'a da ta gabata gwamnatin Spain ta fito fili ta bayyana goyon bayan shirin ƙasar Morocco na baiwa yankin yammacin Sahara kware-kware 'yancin gashin kai maimakon 'yancin yankin baki ɗaya. Za a iya cewa dai wannan gajeriyar kwana a 180 da Spain ta shanye kan manufarta game da yankin Polisario za ta ba ta damar inganta hulɗarta da Morocco bayan hayaniyar diplomasiya mai girma da ta tashi a tsakaninsu a watan Afrilun shekara ta 2021 sakamakon karɓar jinyar shugaban ƙungiyar.
Polisario Brahim Ghali da Spain ta yi sanadiyar harbuwar da ya yi da cutar COVID-19.
Karfe 7:10 a Jamhuriyar Nijar. Ga Azima Bashir Aminu ɗauke da labarin wasanni.
To, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya ce yanzu kam yana da kwarin gwiwar shiga tsirin lashe kofin La Liga bayan nasarar su kan Real Madrid da kwallaye 4-0.
Za ce ya samu bakin magana.
Haka nasarar ta Barcelona a jiya shi ke nuna yadda ƙungiyar ta doka wasanni 12 zuwa yanzu ba tare da an yi nasarar doke ta ba. Lamarin da Xavi ke cewa ta yiwu sun zo a makare ne amma su iya lashe kofin. A cewar Xavi, Barcelona ta doka wasan na jiya tamkar a gidanta ta yadda ta kakkange ko ina fiye da Real Madrid ta kowace fuska. Yana mai cewa da sun samu dama kankanuwa za su iya ƙara yawan ƙwallayen da akalla 5 zuwa 6 cikin sauƙi.
To hudun bai ishe su ba.
Suna neman ƙari ba. To shi ma dai dan wasan baya na Barcelona Gerard Pique ya yi ikirarin cewa ƙungiyar tasa ta dawo da ƙarfinta don yin gogayya da Real Madrid bayan nasarar ta jiya da ke matsayin mafi girma da ƙungiyar ta samu a wasannin baya-bayan nan. Madrid wadda ta yi nasara a haduwar El Clasico 5 a baya. Wannan ne karan farko da take shan kayi hannun babbar abokiyar dabin nata, sai dai har yanzu ita ke jagoranci da tazarar maki 9 tsakaninta da Sabiya mai biye da ita, yayin da ake da sauran wasanni 9 gabanin karkare kaka. To sauran wasannin da suka gudana ƙarƙashin gasar ta La Liga akwai haduwar Sabiya da Real Sociedad da aka tashi wasa babu ƙwallo, kana Celta Vigo da Real Betis su ma dai babu ƙwallon, tukuna nasarar Espanyol kan Mallorca da ƙwallo ɗaya mai ban haushi, sai Villarreal da ta sha kayi hannun Cadiz da ƙwallo ɗaya mai ban haushi. To mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton Frank Lampard ya cicciki salon taka ledar 'yan wasansa yayin Crystal Palace a jiya Lahadi ƙarƙashin gasar cin kofin FA. Lampard ya ce ba shi da tabbacin 'yan wasan nasu da karsashin tunkarar jerin wasannin da ke gabansa a gasar Premier daidai lokacin da suke gab da shiga rukunin 'yan dagaji. Lampard ya fusata matuƙa da yadda Crystal Palace ta lallasa ta, kuma tun daga fili aka fara ganin bacin ransa gabanin baje fushinsa yayin tattaunawa. Akwai dai babban ƙalubale a gaban Everton wadda ta yi nasara a wasanni 4 kacal cikin wasanni 12 da ta doka. A farkon wasan na jiya dai Everton ta faro karawar cike da karsashi gabanin ƙwallon farko da Crystal Palace ta zira a minti na 25, wanda shine ya karya lagon 'yan wasan.
Zaki dasa aya anan, zaki ci gaba anjima.
To madalla.
To kamar yadda kuka ji a labaran duniya, gwamnatin jihar Zamfara da ke Najeriya ta ce ta kafa sansanoni guda 8 domin kula da 'yan gudun hijira sama da 700,000 da suka ƙaurace muhallansu a jihar sakamakon hararen 'yan bindiga. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa ta ɗauki jami'an tsaron sa kai har guda 4,200 domin taimakawa wajen kakkaɓe 'yan bindigar da suka addabi jama'a. Sai dai masana lamuran tsaro irin Squadron Leader Aminu Bala Sokoto sun ce gwamnatin ta da 'yan bindiga, amma ya fara tsokaci ne kan adadin na 700,000.
Eto, na ɗaya, idan muka duba jihar Zamfara arewa maso yamma ita ce kusan duk wanga tashin hankali na wanda aka kai hare-hare ana kona musu garuruwa ana korarsu, ta fi kowace na ta muni da kowace. Saboda haka idan an ka faɗi wannan magana to za mu iya cewa a kila ma zai a hakikanin gaskiya, amma dai abin da an nan akwai kasan matsala wadda take ta kuma ta siyasa wadda za a fito da ita a faɗi abu wanda ya kasance ba gaskiya ba ne ko a ƙara ko a rage. Ba Zamfara nake ba, amma dai information da labarin da muke samu game da jama'a yadda abubuwa ake tafiya, ban zaci cewa akwai wuri guda an kai takamaimai wanda an ka keɓe wanda aka ce yan gudun hijira ba ne.
Ita ma gwamnatin ta ce ai a warwatse suke, ma'ana suna sansanoni ne daban-daban, ba wai a wuri guda bane aka tattara alƙaluman.
To amma kaga in za ka duba za ka ga mutanen Zamfara wayanda suka iya samu kenan ko suka faɗa, amma in ka je wasu jihohi za ka ga kamar nan akwai da suka yi Sokoto, waɗanda suka tafi Kano, waɗanda suka watsu ko ina. Saboda haka magana yan hijira gaskiya ban ga babu tabbaci wuraren da an ka aje su, shine matsala.
Kuna da tantama kenan a game da waɗannan alƙaluma ko yaya?
Gaskiya yana tantama da wannan, gaskiya ni ba da abin nan, saboda kaga idan an ka ce mun san kamar in ka je yanzu Maiduguri misali, Borno State, za a ce ma ga inda yan gudun hijira suke, ga inda aka aje su, ga irin da kamar abin da ake yi. Kuma in ana yi, shin jiha ta kawai ke kulawa ko kuma har da gwamnatin tarayya tana ba da nata gudunmuwa? Ba mu ganin duk wannan, ba mu jin wannan, sai dai a ce kawai mutane sun abin nan. Kila in har an yi, za a ga an aje su a makarantun ne, amma kuma ba wani kula aka yi musu ta abin nan ba.
Amma kuma da farko ka ce watakila ma alƙaluman ma su fi haka, don haka don gwamnatin ta ce ma 700,000 ba abin mamaki ba ne. Kuma yanzu kamar kana faɗin wani abu daban.
Eh, ƙwarai da gaske ina faɗi, tun da kaga na gaya ma akwai misali waɗanda suka gudu ba Zamfara suka zauna ba, sun tafi wasu jihohi. To kaga ba in har suna da wannan rekod ɗin, ba su da basu abin nan kawa sun kawo su cikin sun faɗi a cewa ga abin nan nasu. Don haka nake ganin abin ya fi.
To idan muka duba, me hakan yake nufi a ce an wayi gari 'yan bindiga sun addabi al'umma har suna da ƙarfin da suka raba mutane kusan miliyan 1 kenan za a ce da muhallansu? Me hakan yake nufi a sha'anin tsaron Najeriya?
Eh, to ana nuna gaskiya akwai kasawa ta gwamnati, saboda an ɗauki duk da an ɗauki wasu matakai da dama, amma dai har yanzu abubuwan suna nan ba su canza ba, karuwa ma suke. Dole ne ita gwamnati ta sake salo.
To a ita dai gwamnatin dai ta ce dai tana ƙoƙarinta, amma kuma kai ka ce dole ne fa ta sake salo. Ko wani irin salo kake nufi misali?
Eh, to ana maganar salo game da harka abin nan ya kamar yaƙi ne. Idan kana yaƙi, idan ka yi wannan ka ga abu ya yi abin nan, sai ka canza, tunda shi ma wannan da ake da shi, shi ma ba zaune kawai shi yana kallon ka ba. To gaskiya yaƙi ya kamata a na gaskiya.
Kana nufin wato gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya yaƙar su ta kakkaɓe su cikin ƙanƙanin lokaci, sai dai kurin niyya ce ba ta da ita yanzu?
Wallahi tana da, don abin da annan yanzu in ka duba, na san cewa sojoji da 'yan sanda da abin da sauran dai jami'an tsaro ana abin da aka ce ma oba abin nan nasu, saboda ko ina ana neman wa'annan abubuwa, amma akwai wanda yake nasu ya yi muhimmanci, ba muhimmanci na harkar tsaro ba, a'a, shine in an kai wannan abu din za a gurfanar da sauran wa'anda suka abin nan, za a kakkaɓe su. To idan an ka zo za a yi wannan abu, ba za a tsaya jiha guda ba, a zo a haɗa gaba ɗaya jihohin ga guda shida wanda suke daji ɗaya ne shine haɗa su.
To daga ƙarshe, a tunaninka raba mutane kimanin 700,000 da muhallansu, me hakan zai iya haifarwa nan gaba?
Zai haifar abubuwa na ɗaya yunwa, fatara da kuma rashin abin gaɗin ina da kai zuciya ta mutu baka san abin da sannan su kansu waɗannan mutane suna shiga cikin su ma su shiga cikin waɗannan mutanen domin su ma su nemi mafita.
To Squadron Leader Aminu Bala Sokoto, sashen Hausa na godiya da wannan dama da ka bashi ya zanta da kai, mun gode.
Gwamnatin jihar Zamfara da ke Najeriya ta ce ta kafa sansanonin 'yan gudun hijira takwas domin kula da 'yan gudun hijira sama da 700,000 da suka ƙaurace wa muhallansu a jihar sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Yaya kuke kallon waɗannan alƙaluman? Wace irin matsala hakan zai iya haifarwa nan gaba? Ta yaya kuke ganin za a magance rikicin 'yan bindiga a Najeriya? Mun ji daga gare ku.